To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau muna tare da Maulana Sheikh Ali Abdulrahman wanda zai ci gaba da karatunsa mai take Raba Gardama. Raba Gardama, kowa ya sani, kai da baka zama bakon abun ba, ka san cewa Raba Gardama program ne wanda ya tattara kowa a wuri ɗaya, wanda Imam Ali ke farfasa su, ya tattara kowa wuri ɗaya, kuma alhamdulillahi yana ƙoƙari ya ba kowa hakkinsa. Yau mun tashi na halka 21, kuma yau shi muka yi sa'a 21 ɗayan da ya karu kai ya zama na cewa wata ne na Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi Sheikh Ahmad Tijjani da kake jin ana maganganunsa, wanda su kan kansu masu maganganunsa wata sa'in su yi masa adalci, su ce ai ya ce in an faɗa, in an ji ya faɗi abu, kai da ka jin ka auna da Kur'ani da hadisi. To don Allah don Annabi, menene makamin musulmi? Shine Kur'ani da kuma hadisi. Shi kan kansa ya nuna cewa in ya yi ka ɗauki, in bai yi daidai da Kur'ani, bai yi daidai da hadisi ba, wai ka wasar da shi, ba shi ya faɗa ba. To wanda ya yi irin wannan magana, wata sa'in shi a zo a ce wai yana haɗa kanshi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a zo a ce wai ana yabonsa ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a zo a nuna wai ba a wasu mabiyansa ba su a sallah. To kaga kai da kanka ka san cewa in wanda zai zo ya ce wai ya ce in ka ji maganansa ka auna da Kur'ani da hadisi, gobe kaga ya zo yana wallafa masa ƙarya, kai kan kanka ka san ƙaryan neman kuɗi ne kawai, domin na neman jama'a, na neman followers, neman wanda za su tallafa masa, amma ba neman gaskiya abin da shi Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa ba. To haka kuma wayannan zantutuka sosai akan Ibn Taymiyyah, abin da aka faɗa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zama daidai ko ba daidai ba, Sheikh Ali na ƙoƙari kuma ya ba da bi ma'ana ya bashi hakkinsa. Haka 'yan Kur'ani zalla, haka 'yan Shi'a, kai duk furka da ka sani a cikin addinin Musulunci, Raba Gardama ne limaminsa. Duk furka da ka sani, to Raba Gardama ta zama limami a ciki wanda take ɗaukan hakki ta bawa kowa. Insha Allah za mu tashi na halka 11, 21, mu ji me shai ya kawo mana akan watan Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Buhari.
Amin wa alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna sallama ga musulman duk duniya, ita ce sallama ta musulunci, fahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda Sarki Zaki ya yi shimfiɗa, alhamdulillahi yau watan Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kama, to ya kamata mu ba shi hakkinsa, mu ɗan faɗi wasu ko daga bayanan ɗariƙarsa da kuma irin ni'iman da Allah ya yi mana, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Sarki Zaki, in Allah ya baka ni'ima, Allah da kansa ya ce to ka zantar duniya ya ji. Kawai zancen ko?
Allahu akbar.
Wannan shi ma nau'i ne na godiya.
Allah.
Ka gane? Ka ce ni fa alhamdulillah na gina gida fa. Da na zo America na mallaki mota, na yi gashi, ina da iyali, ina da mata, Allah ya yi bani baiwan ilimi. Wannan ba laifi ba ne, yana daga cikin nau'i ne ta godiya. Shi yasa
Eh, amma shai kai magana nan mai daɗi, ya haƙuri ban dasa bakinka ba. Yawanci ga ayan Qur'ani ya faɗa haka, Qur'ani ne, Qur'ani bai da da'ifi. Amma yawanci in mutum ce wai yayi riya, mutane na su kasa aje riya.
Wato
Ana kasan da za a je kalmar riya da wasu ababa.
Wato abin da yake magana din shi yana zuwa da riya na faharu, kuma yana zuwa da ikhlasi.
Na'am.
To an fi son mutum ya zabi ya yi ikhlasi ya kamar yadda manzo Allah yake cewa ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati wala fahara.
Na'am, na'am,
Ba alfahari nake yi ba. Yawwa, ka fahimci zan ko? To akwai wanda zai yi dan alfahari, kai da Allah me kake da shi?
na'am.
Ni fa ina da dukiya kaza, ni ina da gida kaza, ni akwai wanda yana yin wannan din.
Wato ya fito da tsigan da zaka yi, ya fito da tsigan da zaka yi maganan zai zama riya ko kuma ni'ima.
To wannan shine na yawwa, yawwa,
Na'am, na'am, na fahimta. Na
yawwa. To yana da fuska biyu ne, yana da fuska ta riya, yana da fuska kuma ta godiya.
na
Yanzu kaga a can ai godiya ce manzon Allah yake yi saboda irin ni'iman da Allah ya masa, ya ce wa ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati wala fahara wa ana awwalu man yanshaqu anhu al-ardu.
na na mm mm
Ni ne farkon mutumin da kasa za ta sake in aka busa kafo, ni ne zan tashi. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon mutumin da ya isa ya je gaban Ubangiji ya ce yana neman ceto.
Allahu akbar. Dole.
Wa ana awwalu mushaffa'in, ni ne farkon mutumin da kuma zan yi ceto.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sa mu ciki.
A hadisi na biyu yana cewa ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati wala fahara wa biyadi liwa'ul hamdi.
Mm.
Tutan godiya fa duk tana hannuna.
Allahu akbar.
Liwa'ul hamdi tana hannuna. Yace ma min nabi'in yawma izin, babu wani annabi a wannan ranan, Adamu faman siwahu, kama daga Annabi Adamu da sauransu, illa ta hata liwa'i, face suna ƙarƙashin tutana.
Mm. Mm. Na'am.
Wala fahara, ba alfahari nake ba, wannan ni'ima ce fa, amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ka fahimci zancen ko? To yanzu manzo Allah yana zartarwa ne saboda godiya ga Allah.
Na'am.
To mu ma yau bari mu zartar irin ni'iman da Allah ya ba mu na samun Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Mm. Na'am.
Shine mai wake yake cewa wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani.
Na'am.
Huwa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar tamu, ana wurdi kamar namu, ba babu kamar ka Tijjani. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu, shadidul qahri rahmani.
Eh, gurin akai
Huwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
wala. Na'am.
Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu, shadidul qahri rahmani. Fatar da ma ya hattani wa illa anta Tijjani, abun nufi ga Jilani, mutanen nasa zamani, wa kai ko kullu azmani. Huwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ya saka da alheri.
Amin, amin.
To wannan shine kaɗan daga ni'iman da Allah ya ba mu.
Mm.
Shi yasa yake cewa wake da uba kamar tamu?
Babu.
Babu. Shine amsa magana ta gaskiya.
Yawa, Shehu Tijjani malam babba ne. Shehu Tijjani barzahul arifina. Wato bari mu ɗauko misalan da ko kana so ko baka so hankalinka zai kama. Ka san lokaci ko da ƙarfin tuwo dole sai ka yadda. Saboda ba yadda ka iya. Ka fahimci zancen? To saboda haka da aka ce wake da uba ka bar tamu, to yanzu bari mu ɗauko Shehu Tijjani mu za shi alab, a gwada shi, a ɗauka shi ma'ana a sa shi a sikeli. Ka ɗauko duk wanda kake tunani. Ka fahimci zancen ko? Waye sheyinka, waye malayinka, ka ɗauko shi ma mu sa shi sikeli.
Sai ka ga ragowa.
Yawa, kaga daga nan ne fili raba gardama sai zai ta yi halinta.
Na'am, na'am, na'am.
Yawa, sai a nan sai a raba gardama. Sarki Zaki, Shehu Tijjani babba ne. Mu a Nigeria kaɗai, Tijjanawa mun tason ma mutum miliyan 70. Ka fahimci zancen? To mu ɗauko iya Nigeria, kar mu je Ghana, kar mu je Niger, kar mu je duk wani a Afirka, kar mu je su Morocco ma, mu saya iya Nigeria. Duk mutumin da ya tashi da safe ya ce zai yi lazimin safe, ka gane ko? In ya yi niyya ya shiga, in zai yi istighfari 100. A kowane istighfari 100, a kowane istighfari ƙwaya ɗaya Shehu Tijjani yana da percentage. Zai yi 100. Zai yi salatin annabi 100. A kowane salati Shehu Tijjani yana da percentage a ciki. Zai yi la ilaha illallahu 100. A kowane la ilaha illallahu ƙwaya ɗaya a cikin 100n nan, Shehu Tijjani yana da percentage. Wannan kuma ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati.
Wato a Najeriya kaɗai ma biloniya ne kawai ma a kiyoman nan.
Sarki kana na ji daɗi zancen nan. A Nigeria kaɗai ma shi multibillionaire ne.
Wallahi, wallahi tallahi.
Yawa, shi yasa na ce maka Shehu Tijjani ba wai zage-zage ya koyar ba, ba kafurtawa ba ne, ba mushrikantarwa ba ne. Ka fahimci zancen momi?
Na'am.
So saboda haka idan ya zo lazimin, wannan lazimin safe muka faɗa kenan fa. To a lazimin safe mutane kusan miliyan 70 za su yi istighfari 100, za su yi salatin annabi 100, za su yi la ilaha illallahu 100.
Na'am.
Sannan a zo lazimin yamma a sake yin istighfari 100, a kala yin salatin annabi 100, a yi la ilaha illallahu 100. Sannan a zo a wazifa, wannan duk a rana ɗaya ne fa zai dinga zuba a cikin akawun nashi, percentage nashi. Ka fahimci zancen? Za a zo wazifa, za a yi niyya, za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Shehu Tijjani yana da percentage. Za a ce bismillahir rahmanir rahim, Shehu Tijjani yana da percentage. Za a karanta fatihatul kitab, Shehu Tijjani yana da percentage. Za a yi astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Shehu Tijjani yana da percentage guda 30 za a yi. Za a yi salatul fati 50 a cikin jam'i, in mutane sun kai 100,000 kowa zai yi wannan salatul fati 50 ɗin. Kowane salati 50 ɗin yana da percentage a ƙone ƙwaya ɗaya. In mutane a wannan da'iran ya kai mutum 100, a kowane 100 yana da percentage ƙwaya ɗaya a kowane mutum. Sannan za a zo a yi la ilaha illallahu 100. La ilaha illallahu 100 nan, in mutane sun kai 100 a da'iran, a kowane mutum yana da percentage 100 100. Sannan za a zo a yi jauharatul kamal. Jauharatul kamal in ka dunkule shi a dunkule a ce salati ne guda 12, amma idan ka ware shi ba salati, don salatai ne a haɗe ya kai kusan 4 ko 5. A kowane salatin yana da percentage.
A dole dole a yi masa hasada wana.
Amma malam,
Dole dole. Duk wanda
ai dole a yi masa hasada.
Sosai duk
Ka fahimci wannan? To, sannan kuma ranar Juma'a kamar jiya, Za a zo a zauna kusan ƙarfe 5. Za a zo a ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim yana da percentage. Za a ce Bismillahir rahmanir rahim yana da percentage. Za a karanta fatihatul kitab yana da percentage. In a zawiyan in mutane 1000 suna haɗuwa, in 10,000 suke haɗuwa a zawiyan a lokaci ɗaya a guri ɗaya, za a yi istighfari kafa uku uku kowane mutum. Astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Za a zo a yi salatul fatihi kafa uku, a kowane kafa uku yana da percentage na mutum in sun kai 10,000 a wannan zawiyar. Sannan za a zo a kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allahu akbar. Kalman.
Wannan za a kai kusan awa ɗaya a zawiya guda. Wani zawiya za a haɗu mutum 1000, wani dubu da wani abu, wani 100, wani 500. A duk duniya ana yi har rana ya faɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To, Shehu Tijjani shasa manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamati. Man sanna sunnatan hasanatan, duk mutumin da ya kirkiro wata sunna mai kyau, falahu ajruha, to yana da sakamako. Shi din da ya kirkiro din yana da sakamako. Shi yasa wannan hadisin ita take warware kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Shi yasa ka karanta hadisi guda ɗaya ba karanta wasu hadisai ba, wahala za ka sha.
Sosai.
Kai ne kamar kai ne makaniki ka zo ka gyara moto da sufaina guda ɗaya.
Allahu akbar.
Ka fahimta? Eh, ai in ka je gareji sufainu sun kai kusan 100.
Sosai, sosai.
To amma kai ka je da sufaina guda ɗaya, ya za ka yi ka gyara mota?
Ah, she wahala.
Kaga wahala mutum zai sha. Ya zo yana yi, mutum ya zo yana yi wa addini hawar kawara, bai san me addini ba. Wannan hadisi ta man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wujruha wa wujru man amila biha ila yawmil qiyamati. To ta warware maganan cewa mutum bai fahimci kullu bid'atin din ba, bai fahimce shi ba. Kuma har yanzu akwai hadisi Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Muwatta Malik, yana cewa wa ma ra'ahu. To yau ma network din ne?
Na'am. Ya dawo, ya dawo.
To an fahimci zancen? To kaga wannan duka yanzu shauti a manzo Allah ya ce duk wanda ya kirkiro wata sunna mai kyau, wata hanya tafarki mai kyau.
Eh,
Yanzu akwai tafarkin da ya kai a ce a mutum ka yi istighfari a rana so 230, kana salatul fatihi sala, kana salatul manzala 250, kana la ilaha illallah kullum so 300.
na'am.
Ko shaidan ne ya zo ya ce maka kayi wannan, to ka karɓa kayi, abu ne mai kyau. Dan ya tabbata a sunnan manzon Allah, shaidan ya ba da ayatul kursiyu ga sahabin manzon Allah. Manzon Allah ya ce shi makaryaci ne, amma abin da ya baka gaskiya ne.
Akbar. Gashi muna karanta a Qur'ani yanzu.
Gashi muna karantawa a Qur'ani.
Sosai. Na'am.
Ka fahimta ko? To kaga amma fa'idan wa ya bayar? Shaidan ne ya bayar.
Shedan.
Ya ce Abu Hurairah ya ce in ka karanta ayatul kursiyu da daddare baka ba shaidan. Manzon Allah ya ce gaskiya ya faɗa. To kuma balle Shehu Tijjani, musulmi, mumini, mahaddacin Alkur'ani, malami mai tsoron Allah, a ajiye makar ka yadda da walitakansa. Kawai a ce musulmi ne kawai a ajiye shi a matsayin musulmi. Musulmi ya ce maka ka karanta ayatul kursiyu, da shaidan ya ce maka ka karanta ayatul kursiyu, nawa ya fi kamuwar hankali? Ka fahimci zancen? To saboda haka shi yasa to abin da zai burge ka din shi ce falahu ajruha, sannan kuma wa ajru man amila biha, da yana da percentage da duk mutumin da ya zo ya yi koyi da shi ya aikata wannan abun, to Yana da lada, ba ladan yau kaɗai ba fa, ila yaumil kiyamati, har tashin alkiyama, duk mutumin da ya zo ya yi kwaikwayon wannan irin aikin, to yana da percentage, in ji Allah, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu har yanzu jama'a ba za su fahimci har yanzu girman ladan da yanzu dai kaga dai yanzu dai mun faɗa. A kawai Nigeria mun taso ma mutum miliyan 70, mun fi 60. Sannan ko a cikin kowane miliyan mutane miliyan 70 nan, in mutum ƙwaya ɗaya ya yi istighfari a lazimin safe ko na yamma ko a wazifa, a kowane istighfari 230 da zai yi, Shehu Tijjani yana da percentage. A rana ɗaya zai yi salatul fatihi 250.
Allahu akbar.
Wannan salatin nan 250, a kowane salati na kowane batijjani, Shehu Tijjani yana da percentage.
Allahu akbar.
Idan ya yi yana zai yi la ilaha illallahu 300 a lazimin safe, 100 a lazimin yamma, 100 a wazifa 100, zai yi la ilaha illallahu 300. 300 na mutum miliyan 70 na mutanen Nijeriya kadai yana da percentage a wazifa abuna la ilaha illallah 300 na mutane miliyan 70 a Nijeriya kadai.
Malam Shai, wannan ita kaɗai ita ce ɗarikar Tijjani, ita ce wannan ɗarikar Tijjani abin da ake inkari?
Wannan ita ce ɗarikar Tijjaniya kadai.
Ko dai akwai wani abu?
Babu wa in aka ce maka ɗarikar Tijjaniya babu komai a cikin da a ɗarikar Tijjaniya abu guda huɗu ne.
Babu komi a To jama'a kun ji, na'am.
A ɗarikar Tijjaniya ba maulidi.
Jama'a kun ji ko? Na'am. A ɗarikar Tijjani babu maulidi.
A ɗarikar Tijjaniya
Abu hudun nan da shai yake shaiwa babu karewa babu.
ba maulidi. Abu huɗu da yanzu zan faɗa shine ɗarikar Tijjaniya.
To,
Lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikiri a to yawa, sai kuma zikirin juma'a.
na ɗaya, na biyu, na uku. To, na hudun kenan. Duka yi gaba ɗayan ki.
Na huɗu yawa, lazimin safe, lazimin yamma.
Eh. To, in ka dunkule in ka ce muna lazimin safe, lazimin yamma, na juma'a da sauransu, kaga me kake nufi da lazimin? Wani abu me lazimin?
Yauwa sarki, in aka ce lazimin safe shi ma abu uku yake kunshe da shi.
Eh.
Shine mutum zai yi da safe, zai yi istighfari 100, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Okay. Na ɗaya, ɗari.
Sannan zai yi salatin annabi 100, kuma an yarda a yi da kowane siga na salatin annabi, amma an fi so ka yi da salatul fatihi.
Ah, wato Shehu Tijjani bai tilasa ya karya dema ɗari ɗan ɗari ka Tijjani.
Ah, ba tilasta ba.
Ko Ibrahim za ka yi?
Za ka iya ka yi. In Ibrahimiya kake so za ka yi, in ma wanne kake so za ka yi.
Jama'a kuna na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka fahimci zancen ko?
Wato masu zagin ɗan ɗariku, kafirta ɗan ɗariku saboda salatul fati. Wato Shehu Tijjani ba ya zo ya shafe salatul fati, salatul Ibrahim ba.
Ah, ina ai a cikin auradai akwai salatul Ibrahimiyya mahassatan.
To kun ji? Na'am.
Ka fahimci zancen?
Wato Shehu Tijjani har ya bar duniya.
Sannan kuma la ilaha illallah.
Wato Shehu Tijjani har ya bar duniya bai bar salatul Ibrahimiyya ba. Yana yi.
Bai bar salatul Ibrahimiyya ba, yana yi. Shehu Ibrahim yana salatul Ibrahimiyya, shehinanmu suna karanta salatul Ibrahimiyya, suna karanta kowane salati.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Jama'a kun ji sabo abu.
In
Shehu Tijjani har ya bar duniya bai bar salatul Ibrahimiyya ba. Yana salat.
bai bar salatul Ibrahimiyya ba. Ba wani shehin malami da ya bar salatul Ibrahimiyya.
Wato ƙarya aka ƙaga wa Shehu Tijjani wasu ababa da wato Shehu Tijjani shi ya kawo salatul fati ne, amma shi bai bar salatul Ibrahim, yana salatul Ibrahim.
Bai bar salatul fati ba, ƙwarai kuwa. Ka fahimci zancen?
Allahu akbar.
To sannan kuma akwai la ilaha illallahu 100, wannan shine lazimin safe.
Na'am.
Idan bayan an yi sallan asubahi ake yin sa.
Shai zan maimaita mu ji. In haka ne.
Eh, eh,
Kana nufin Shehu Tijjani wannan bawan Allah
eh,
abin da ya kawo mu cikin ya ƙara wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai samu lada har bayan ransa har yawmul ranar kiyama shine abu uku.
eh,
Ya kawo lazimin da ake istighfari na farko za ka yi
eh, eh, mm,
Annabi. Wato Shehu Tijjani bai ce dan ɗarika, bai ce maka kai dan izala cewa salatul fati za ka yi ba, a'a, wai za ka kai kowane salati, kuma salatul Ibrahim za ka yi, kuma shi Shehu Tijjani ya kawo salatul fati amma bai ce kai ka bar salatul Ibrahimiyya ba.
A'a, bai ce ba.
Uku ya kawo ila ilallah. Shi yasa to shehi, in masu zagin sa kuma suke zagin salatul fati kuma me hujjansu akan wanda kuma ya zo bai ce maka salatul Ibrahimiyya bai da kyau ba?
To abin da yake akwai, abin da dazu ka faɗan ne shine cewa a hasada da ka faɗa ɗin.
To shi kenan an gama magana.
Ka fahimta?
Na'am.
Yawwa. Hasada da ka san abin da ake magana, za mu zo kan magana salatul fati din a gaba kaɗan.
Na'am.
Ka fahimci zancen? Network ɗinka yana da kyau ne ko nawa ne yake da rikici?
Yana da kyau, muna jin ka sosai, muna jin ka sosai.
Yawwa. To saboda haka salatul fati da salatul Ibrahimiya, duk salati na duniya sarki zaki, in aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to salati ya kare.
Allahu akbar.
Mutane rashin fahimtar salati ne yasa ma suke bambanta salati. Abin da yake kawowa bambancin me ya zo a gaban.
Na'am.
In aka ce salatul Ibrahimiya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, ba salati ba ne. Kama sallaita ala Ibrahima ba salati ba ne.
Oh, ba shi cikin salati.
Cikin salati. Salati din an barta a baya, shine Allahumma salli ala Muhammad, ita ce salati. Wannan wani labari ne ake bayarwa, kama sallaita din wani labari ake bayarwa.
Na'am.
Kamar yadda ka yi wa Annabi Ibrahim. To kaga ba labari ba ne wannan?
Na'am, labari ne. Kamar kan da kai wa. Na'am.
Amma a ina salatin yake? Ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad, to wannan shine salatin.
Allahu akbar.
Kuma akwai rigima guda ɗaya, tunarka ne. Akwai rigima guda ɗaya na cewa idan a sigar da salatul Ibrahimiyya ta zo ne a sigar tsawaru'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci zancen ko? Shi yasa salatul fati ta zo ne da sigar gwargwadon kimar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci zancen? To shi yasa idan mutum baya gane zantuttukan, yanzu yadda kamar ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a majalisin Ubadatu bin Sabit. An fahimci zancen ko? To da ya zo majalisin ne sai wani sahabi ya tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi maka salati. Kaga wa an Abi Mas'udin Albadari radiyallahu anhu qala atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi majlisi Sa'd ibn Ubadata ne, ashe Sa'ad ibn Ubadata ya zo majalisin manzon Allah, ya zo wannan majalisin. Yana zuwa sai fakala lahu Bashir ibn Sa'id, Bashir dan Sa'id sai ya ce masa, amarana Allah ta'ala an nusalli alayka ya Rasulullahi, fa kaifa nusalli alayka? Allah ya umurce mu mu yi maka salati, to ta yaya za mu yi maka salati? Mu ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. A wata sigar Allah ya mun san yadda za mu yi maka sallama, saboda mun karanta an ka koyar da mu a tahiya, assalamu alaika. To mun san yadda za mu yi maka sallama, to yanzu yaya za mu yi maka salati? Allah ya ce ya yi fallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. To me salatin? Me za mu ce maka? Me za mu yi maka? Kaga yanzu ana magana ne a shaksiyarsa, a kansa ake magana. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi shuru, ya zauna bai ce komai ba har tsawon lokaci. Kaji abin da sahabin ya faɗa. Hatta tamannaina annahu lam yas'aluhu, Har sai da ma muka yi buri, har da ma muka yi tunani ina ma da bai tambaye shi wannan tambayar ba, saboda yadda manzo Allah ya shiga hali. Har muka so ma ina ma da a ce bai masa wannan tambayar ba. Yanzu da Allah, Sarki Zaki, inda ya tambaye shi ne, ni kam ya Rasulullahi, idan mutum zai yi sallan magariba ya zai yi shi?
Na'am.
Manzo Allah zai shiru?
A sam.
Take zai ba da amsa.
Ka.
Ya Rasulullahi, Allah ya ce wa ya wajabta mana azumi wata Ramadana, ya za mu yi? Take zai yi magana.
Haka.
Allah ya ce mu fidda zakka, ya za? Saboda yanzu abin da ma aka tura, yanzu ana magana ne akan saksiyansa. Saboda haka shi kuma shugaban tawaru'u ne. Sai da har ta mutanen da suke gurin suka yi tuna, suka so ina ma da ba a yi masa wannan tambaya ba, saboda halin da manzo Allah ya shiga. Sai can ya dago ya ce kulu Allahumma salli ala Muhammad. Shi yasa salatul Ibrahimiyya na duk duniya, inda zaka gane cewa salatin manzo Allah ya faɗe ti ne a cikin tawaru'u, duk salatul Ibrahimiyya na duniya babu sayyidina.
Haka.
Zaka ci Allahumma salli ala Muhammad. To kaga daga nan ka san cewa an faɗi salatin ne cikin tawaru'u. Kuma idan mutum ya zo ya ce maka bai zo a sigar ba, saboda haka ba za a faɗa ba.
Kuma shayi, Amma shayi, a lokacin duk sahabbai salati Ibrahimiyya suke kode a an samu sahabbai mabambanta irin su Imam Ali da sauransu suna salatin su daban, ko dai a wannan salatin Ibrahimiyya suke?
Tun daga a wannan lokacin an samu sahabbai sun yi salatai da dama. Ai salatul fati na ma asalinsa salati ne na Sayyidina Ali.
Masha Allah. To amma shayi, amma a wani lokaci shi kan kansa ɗigo, shi kan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Kuma in na ce yana nan ba ina nufin ko yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a gunmu yana raye. Amma abin da nake nufi suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarin su cewa me yasa suke yin wani salati daban, ko kuma su wayannan sahabbai me yasa ba ku yin salati Ibrahimiyya kuka tsaya kan salatayyan ku daban?
Bai taba yi ba. Kuma alhali gashi nan sun yi salatai da dama.
To
Nana Aisha tana da salati, sai na Abubakar da salati, sahabba har ita ma akwai salatinta.
har ita matan manzon Allah
In ka je Dalailul Khairati ai zaka ga salatan sahabbai iri-iri. Ka je cikin Dalailul Khairati ka gani, manzo Allah ma akwai salatan da aka ruwaito ba Ibrahimiya ba. A bakin manzon Allah ma.
sallallahu alaihi. To wato Shehu Tijani gonan taushi kenan. Na'am.
An bayan zancen ko?
Na'am.
To yanzu muna kan maganar sayidina.
Eh.
Yanzu duk mutumin da ya ce maka ai sayyidi, lafazin sayyidina bai zo ba a cikin lafazin salatul Ibrahimiya, saboda haka ba zai gaya manzon Allah shugaba ba, to munafiki ne mutumin nan. Yanzu misali Sarki Zaki, da muka tashi wanda ya haife mu muke ce masa baba, Allah ne ya ce mu ce masa baba?
Na'am. A sam.
Manzon Allah ne ya ce mu ce musu baba?
Shayi a nan kusa kusa na yi wa Shehu Ɗahiru Bauchi interview lokacin da kamar 2022, 2021, 22 muke magana da shi. Da zai ba da labarin sai ce suna na Ɗahiru Usman Bauchi. Amma hatta 'yan izala ai ba za su kira shi Ɗahiru Usman Bauchi ba.
Yawa!
Shehu Ɗahiru na'am.
Ba za su kira shi ba. Ka bai zancen ko? Yawa!
Eh eh
To sannan har yanzu dakata tukunan.
eh.
A nan point din har yanzu akwai abokanansa, akwai wanda suka taso a tare, ka gane ko?
Na'am, na'am.
Za su iya su ce masa Ɗahiru.
Eh, to kaji? Na'am,
Iya in sun karrama shi su ce Malam Ɗahiru.
na'am, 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 na'am.
Ka bai zancen ko? Abokanansa ne a tare suka taso da sauransu, ka gane ko?
Na'am, na'am,
Da yake Allah ya bashi malanta, wani zai iya ya ce Malam Ɗahiru, amma wani zai iya ya ce masa ma Ɗahiru ɗin. Saboda haka suka taso yake kiransa.
na'am, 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 na'am.
Abokinsa ne, sa'ansa ne da sauransu, wani sa'an karatunsa ne, wani sa'ansu ne a shehintaka da sauransu.
Na'am.
Ka fahimci zancen ko? To saboda haka da yawa a cikin abokanan babanmu da sauransu idan suka zo, kai ka je ka kira mun wane, haka zai ce maka.
Na'am.
Saboda shi sa'an babanka ne.
Na'am.
Amma kai ba za ka zo ka je, yawwa ga misali ɗayan ma.
To.
Yanzu abokin babanka sai ya zo ya same ka a ƙofar gida.
Eh.
Sarki za ka ce ka je ka kira wane.
Na'am.
Ai in ka zo dan shi ya faɗa ba za ka zo ka ce wane ana kiranka ba, ai ba za ka ba, za ka ce baba wane ya so ya.
Sosai sosai.
Shi kan ma zai gaya maka ka kira wane. Ka gane ko? Yanzu misali a ce ya zo ya same ni ya ce ka je ka kira ka babanka Abdurrahman. In na zo wajen babana ba zan ce masa Abdurrahman ana kiranka ba, zan ce baba ana kiranka. To kaga wannan shine aikin hankali.
Ka baka ba ka gyara.
Yawwa, so amma wai ka ce kai dan baka ga, sannan kuma yanzu gama gari ba da su muka karanta hadisi ba, manzon Allah yana gaya wa kansa shugaba, shugaban ma ba a nan duniya ba, yana cewa ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu kaf gaba ɗaya fa a duniya, a lahira in aka hadu, ya ce ni ne shugabanta wannan taron, ni ne shugabansa. Kuma a wannan taron ba wanda babu, mala'iku da aljanu da dabbobi da mutanen kaf. Yace ana sayyadu waladi adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu kaf gaba ɗaya a ranar. To me yasa baka yi amfani da wannan hadisin da yanzu yake gaya wa kansa shi shugaba ba?
To.
Kuma manzo Allah fa yana gaya wasu ma fa, yanzu misan cewa Hassan yana gaya wa Hassan da Husaini sayyida shababu ahlul jannati, su ne shugaban samarin aljanna.
Su ma kenan fa balle shi.
Su ma manzo Allah yana cewa aha kumu li sayyidikum, ya ce ku tashi ga shugabanmu, yana gaya wani mutum. To kaga mutum yana kawo maka wani abu ne na rashin girmama manzon Allah. To saboda haka mu dawo kan maganar mu cewa ɗariƙa shine lazimin safe, lazimin yamma, la wazifa da zikirin juma'a. Shine a wannan gurin Shehu Ibrahim yake cewa iza qulta khalzal wirdu nahaju Muhammadin aqulu na'am wirdi linaila safai fama fihi zikru shayhi fama fihi illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtari khairu wara'i. Fama fihi zikru shayhi aw
Oh, jama'a mu haƙuri network ma.
Zikru gairihi wal abdi. Yawa ya zo ko?
Eh, ya dawo.
Yawa. To kaga abin da Shehu Ibrahim yake cewa iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wirdi li naila safa'i. Idan kai mai tambaya in ka zo kai tambaya, shin halzal wirdu nahju Muhammadin, shin wannan wirdi na ɗarikar Tijjaniya da kuke yi, shin wai tafarkin annabi ne? Shehu Ibrahim ya ce zan ce maka na'am birtijal, da babban murya zan amsa maka da na'am, wannan wurdi da muke na Shehu Tijjani lallai tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, saboda wurdinmu na samun tsarkin zuciya ne. To Shehu Ibrahim, me dalilin ka na kace tafarkin manzon Allah ne? Yace yawwa, dalilin da yasa na gaya maka tafarkin manzon Allah ne, fama fihi illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairu wara'i. Fama fihi, babu komai a cikin ɗarikar Tijjaniya illa zikiru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kadai. Istighfari zikirin Allah ne, la ilaha illallah zikirin Allah ne. Karshe ma abin da manzo Allah ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce inda za a ɗauki la ilaha illallah ƙwaya ɗaya tak A sa shi sikeli, a ɗauki duniya da abin da yake cikinta da sammai da abin da suke cikinta duk a sa su a cikin sikeli. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya za ta rinjayi duniya da abin da yake cikinta. To yanzu wannan wayannan la ilaha illallah fa irinsa ne fa Shehu Tijjani a kullum a kowane batijjani yana da fasentin na 300 a kowane batijjani. Kwaya ɗayan fa, ƙwaya ɗayan ta inda za a ɗauki saman bakwai da tarkacenta, inda za a ɗauki kasan bakwai da tarkacenta a sa a sikeli, la ilaha illallah ƙwaya ɗayan ta rinjayi wayan nan ƙwaya ɗayan. Amma kowane batijjani a kowane rana yana yin 300. Sai sarki zaki, inda batijjani zai yi shirka so 300 a rana, to a 300 ya sake dawowa cikin musulunci.
Allahu akbar. Kana kana fita
Saboda me manzala ce kana fita kana saboda manzala ya ce jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah. Ku sabanta imaninku da faɗin la ilaha illallah. Kuma wannan kalmar ita ce ƙwaya ɗaya in mutum ya yi shekara 1000 yana shirka. Idan ya zo ya faɗi wannan kalmar ƙwaya ɗaya, Allah ya shafe duk kafircin da ya yi na shekara 1000. Amma batijjani zai faɗe shi so 300 a rana ɗaya. Saboda haka shine Shehu yake cewa fa ma fihi illa zikru lillahi wahdahu, ba komai a cikin ta sai ambatan Allah shi kadai. Sannan kuma tusalli alal muqtari khairu wara'i, sai kuma salati ga zababbe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine fiyayyen talikai. Shine Shehu Ibrahim ya ce to abin da zan gaya maka a cikin ɗarikar Tijjaniya, fa ma fihi zikru shaihi, babu ambaton Shehu Tijjani, ba ambaton Shehu Ibrahima, ba ambaton wani shehi. Fa ma fihi zikiru shehi au zikiru gairihi, ko ambaton wani. Da Allah sarki zaki, tun da kake ka taba zuwa ka je an zauna ana wazifa ana ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani?
A sam.
A ba wazifa ba, ba za ka gani ba kwata kwata. Saboda haka ɗarikar Tijjaniya shine Shehu Ibrahim yake cewa an hassasa shi ne da kitabu wa sunna a cikin Ruhul Adab.
Haka ne.
Ka fahimci zancen ko? Duk wasu abubuwan da mutane ba suke ga wasu tijjanawa ma, wasu abun da suke danganawa tijjanin cewa jahilci ne ba ɗarikar Tijjaniya yake ba.
Sosai sosai sosai.
Yanzu kaga mu a ɗarikar Tijjaniya daga bakaranta hannasi mu kide kide ma ba mu da shi.
Kaji?
A ɗarikar Tijjaniya daga bakaranta hannasi ba kide kide. Kide kide ta zo ne a cikin
Ce maulidin ma babu.
Maulidi ma babu. Ka fahimci zancen ko? Maulidi ana yin sa ne shaukan soyayya zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma baya daga cikin ka'idar ɗarikar Tijjaniya. Ka fahimci zancen ko? Yanzu Maulamu Sheikh Ahmad Abul Fatai an tambaye shi, yace ya she, yace aki kai ba mu taba ganin kayi maulidin Shehu Tijjani ko ta Shehu Ibrahim ba. Yace banga Shehu Ibrahim yana yi ba.
Allahu Akbar.
Shehu Ahmad Abul har ya koma ga Allah bai taba yin maulidi Shehu Tijjani ba. Aka tambaye shi me yasa baka, yace banga Shehu Ibrahim yana yi ba. Shehu Ibrahim har ya koma ga Allah maulidi manzo Allah ne kadai yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci zance ko? To saboda haka wayannan duka maulidin Shehu Tijjani, maulidin Shehu Ibrahim, maulidin manzon Allah duka ana yi ne saboda soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sannan yanzu idan muka dawo ga littafin Ubangiji, ka fahimci zancen ko? Shin yanzu wayannan kayan Allah ne ko kayan Shehu Tijjani? Istighfari da aka ce ayi 100 na Shehu Tijjani ne ko na manzon Allah? Allah yana cewa wastaghfirillah inna Allah kana gafurar rahiman. An fahimci zancen ko? Allah yana cewa fasabi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaban. Allah yana cewa wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Kaji wani irin amana da Allah ya bamu.
Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah fa ba zai azabtar da su ba in kai ya Rasulullahi kana cikin su. In manzon Allah yana cikin mu, Allah ba zai azabta mu ba saboda kunyan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi yasa Allah bai yi wa manzon Allah yadda ya yi wa sauran annabawa da suka gabata ba. Sauran annabawan da suka gabata suna cikin al'ummansu Allah yake kawo azaba ya azabtar da su. Allah ya ce a'a, kai ya Rasulullahi kai babba ne, in dai kai kana cikin su to ba zan azabtar da su ba.
Wasallam. Mun ga
Kuma in ma ka tafi ka bar su, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai azabta su ba in dai suna istighfari.
Na'am.
Shine Ibnu Abbas a ƙarƙashin wannan ayan yake cewa kana fihim amanani amanan, akwai amana guda biyu a cikin al'umman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi amana ne a cikinmu. Wal istighfar, da kuma istighfar. In dai annabi yana cikin mu, Allah ba zai azabtar da mu ba. In muna istighfari, Allah ba zai azabtar da mu ba. Fa zahaba annabi sallallahu alaihi wasallam wa baqa istighfaru. Ma'aiki ya wafati ya koma ga Allah, yanzu istighfari ya rage a cikin mu. Istighfari in muna yin sa, Allah ba zai azabtar da mu ba, in ji Allah. Mu al'umman manzon Allah. Yau kuma ba duniyan da ake yawan istighfari kamar wannan duniyan mu. Kuma istighfari tana kawo arziki, istighfari tana kawo haihuwa, istighfari yana yaye kunci. Allah yana cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina ila akhiril aya. Saboda haka idan zunubi yayi muku yawa, ku yi istighfari. In kuna neman ruwan sama, ku yi istighfari. Idan talauci ya dame ka, kai istighfari. Idan aure kake nema, kai istighfari. In ɗa kake nema, kai istighfari. In ƴaƴan itatuwanku kuke so yayi kyau, ku yi istighfari. Idan ruwanku na kogi ne yake zo ya zo muku da kifi da ku yi istighfari. Shi yasa Wata rana Sayyidina Ali yana zaune, ya ga wani mutum ya zo ya ce, ya Imam Ali, wallahi fari ne fa yake damun mu, ruwa sama yau kusan sati ko sati uku ba a samu ba.
Magani kyauta.
Yace ku je ku yi istighfari. Wani ya zo ya ce, Rasulullahi, wallahi ni fa abuna ya Imamu Ali, ni fa talauci ne yake damu na. Yace ka je ka yi istighfari. Wannan ya sake zuwa ya ce ni ɗa nake nema fa. Yace ka je ka yi istighfari. A'a, sai can almajirinsa yana zaune a gefe ya ce, ya Imam Ali, wannan ya zo da cuta daban, ka ce ya je ya sha Panadol. Wannan ya zo da cuta daban, ya zo shi ma ka ce ya je ya sha Panadol. Wannan ya zo da cuta daban. Ya ce yaya cuta daban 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 kuma amma magani ɗaya? Ya ce ai ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Allah ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina.
Na'am.
An fahimta can? To saboda haka sannan wa an agarril mazani radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marratin, rawahu Imamu Muslim. Yace ina samu wani gainu wani lokaci a cikin zuciya na. Gainin nan malamai sun fassara shi da abu da yawa, amma muka shiga cikin sa zai ɗauke mana lokaci. Wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratin. To ni manzan Allah, ka ji fa, ni manzan Allah ina istighfari so 100 a rana. Sarki zaki,
Na'am.
A nan karatu babba ne. Ka ji abin da manzan Allah ya ce, wa inni la astaghfirullah. Me dalilin da ya sa manzan Allah ya ce wa inni, ni fa, ni manzan Allah, ma'ana a matsayin sa fa da Allah ya ce masa inna fatana laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. To ni a matsayin sa wannan fa Allah, to duk da haka yana istighfari sau 100. To yanzu Shehu Tijani in ya ce ai istighfari 100, umurnin Allah ne, umurnin manzan Allah ne ko umurninsa?
Umurnin manzon Allah.
Istighfari kayan Allah ne.
To istighfari kayan Allah ne. Istighfari manzon Allah ma ya ce yana yi so 100 a rana. A wani hadisin ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marratan. Wallahi sai da yaran sai da Allah. Ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la astaghfirullah, ina istighfari, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa gare shi, fil yawmi a ini aksara min 70 marratan, ina yi sama da 70. Dama hadisan guda uku ne. Akwai inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marratin, akwai aksara min 70, akwai kuma wa inni la astaghfirullah 70 marratan. To da Allah, manzo Allah yana yi aksara min 70. A wani hadisin yana yin so 70, a wani hadisin yana yin so 100. Kuma sai da ya nuna maka a matsayinsa ni a matsayinsa da Allah ya ce ya gafarta masa zunubansa, ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, yana yin so 100 a rana. An fahimta zancen ko? To a gurguje sai mu dawo akan salatun annabi. Shine ai abu guda uku ko?
Eh.
Eh? To salati kuma idan muka zo yawwa, salatin annabi kuma umurni ne na Allah.
Na shine.
Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am.
Wato mamakin da yake cikin salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimci zancen? Ina ni abin da Allah yake nufi, inna Allaha, ni Allah subhanahu wa ta'ala da bana sallah, bana azumi, bana zakka, bana haji, ni da na halicci duniya, ni da na halicci halitta, ni da na halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina yi masa salati. Allah ɗin da kansa yana yi wa manzon Allah salati. Ya umurci mala'iku, mala'iku sun fi kasa yawa. Sun fi kasa yawa mala'iku, inda kowane mala'ika zai ɗauki kasa ƙwaya ɗaɗɗaya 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 har kasan bakwai duk za su kare, mala'iku ba su wasu mala'iku su sami kasa ƙwaya ɗaya ba. Saboda yawan mala'iku. Ya ce to suna yi wa manzon Allah salati. To kaga ashe yanzu kai kawai daga nan ya kamata ka shiga taitayinka. Salati in kayi kanka kayiwa. Dan salatin Allah ƙwaya ɗaya ya wadaci manzon Allah. Salatin mala'iku, ko da mala'iku ba su yi salati ba, Allah da ya ce yana yi masa, to an gama magana. An gama magana. Balle kuma wayannan mala'iku suna yi wa manzon Allah salati. Sannan kuma da aka zo wajen salati ba a ce ya aifan nasu ba, ba a ce ya ku mutane ba. A sai aka ce ya aifan lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzansa. Ba musulmai aka ce ba.
Wato special people ma ke salatin, ba kowa ba kowa.
Special people. Shi yasa duk lokacin da mutum yana inkarin salati ko wani abu, aje shi a gefe. Ba dama ba a kira shi ba, gayyan soɗi ne. Dama ba a gayyace shi ba, ba a neme shi ba. Ka bar mana kayanmu, ka bar mu da abunmu.
Na'am, na'am, na'am.
An fahimci zancen ko? Shi yasa ce ya aifal lazina amanu. Shi yasa ka gani duk al'amarin da ya shafi annabi ba a kira gama garin mutane.
Na'am.
Allah ya ce ya aifal lazina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi war rasul. Ya aifal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i. Muminai ake gaya wa magana. Yanzu da Allah sarki zaki.
Na'am.
Sahabban da aka ce musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i, kada ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wayannan sahabbai za su dubi manzon Allah su ce kai mutum ne kamar mu?
A sam sam sam.
A ba su taba jin irin wannan kalman ba. Ba su taba ji ba. A ce wai wani mutum, a ce kar a ɗaga murya a gabansa. In an ɗaga murya a gabansa, duk ibadan da ake yi wa Ubangiji, Allah ya ce ba zai karɓa ba.
Daga murya fa a gabansa. Duk ibadan da kake yi wa Allah, tauhidinka Allah ba zai karba ba, na banza ne. Kai shugaban tauhidi, ka ji magana. Daga murya a gaban manzon Allah, Allah ya ce ba ruwansa da tauhidinka, ba ruwansa da sallarka, ba ruwansa da azuminka, ba ruwansa da hajjinka, ba ruwansa da zakkanka.
Na'am.
Daga murya a gabansa. Kuma ba fa irin mu 'yan Kotono ake gaya wa na yau ba fa. Ana gaya wa Sayyidina Abubakar da Umaru ne fa. Allah ya ce ba zai karbi sallansu ba, ba zai karbi azuminsu ba, ba zai karbi zakkansu ba, ba zai karbi hijiransu ba, ba zai karbi jihadinsu ba. Saboda me? Saboda ɗaga murya a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan sun san cewa annabi ba mutum ne kamar su ba, sahabbai sun san cewa annabi Muhammadu ba mutum ne kamar su ba. Ba su taba faɗa ba kuma ba za su faɗa ba.
Sosai.
To daga nan a gurguje saboda lokaci.
Na'am.
Mu ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya. Manzo Allah ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra, rawahu Muslim. Wanda yayi min salati ƙwaya ɗaya tak, Allah ne zai yi masa guda 10. Kai mun gode wa Shehu Tijani.
Radiyallahu anhu.
To ko da fa baka samu kai lazimi fa za ka rama, wannan wajibi ne. In baka yi na safe ba za ka rama, in baka yi na yamma ba za ka rama, saboda kayi alkawari. Allah ya ce wa auhu bil ahad inna ahada kana mas'ulan. Shi yasa aka ce ma in ka shiga ba za ka fita ba, saboda me? Ya za ka yi ka fara irin wannan abun alheri ka zo ka daina? Wa ya taba yi musulunci ya ce ya daina? In ba korarre daga rahamar Ubangiji ba.
Sosai sosai.
Ka fahimci zancen? To yanzu bambancin salati da sauran ibadu kuma, sarki zaki. Duk wani ibada idan ka yi shi, Allah lada zai baka guda 10, lada. Ka fahimci zancen nan? Amma idan ka yi salati, Allah ya ce shi ne zai yi maka da kansa.
To gaba ɗaya kenan.
Fidin ne zai yi maka guda 10. In ka yi ɗaya, 10 za a yi. In ka yi 10 za a yi ma 100. In ka yi 100, Allah ya ce zai yi maka 1000. In ka yi 1000, manzo Allah ya ce to ka fada na da naka har ka za mu shiga aljanna. Ka fahimci zancen? To yanzu sarki zaki, a ciki guda 10 da Allah zai yi, mu ajiye guda 9. Sai mu ɗauko salatin Ubangiji guda ɗaya. Tunda kai kana America, sai a samo mana masu calculator, masu mass lissafi, accountants.
Na'am.
Ka gane ko? Da Allah ko zuwa sati mai zuwa su irga mana nauyin salatin Ubangiji guda ɗaya nawa ne. Kaga ba calculator da zai maka wannan lissafi.
San babu.
Yawwa, to saboda haka yanzu kawai daga nan in aka saya, to magana ya kare. A hadisi na biyu, manzon Allah yana cewa inna aulan nasa bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya sala. Aulan nasi bi yawmal qiyamati, wanda zaka gansu kusa da ni a ranan kiyama, aksaruhum alayya sala, mafi yawansu to salati suka yawaita mu. Wanda zaka gansu tare da manzon Allah a ranan kiyama, to yawancinsu salati suka yawaita wa manzon Allah. Yanzu bari maka gajeren misali. Duk wanda baya ɗarika, duk wanda baya ɗarika, ka tambaye shi, da Allah a yau salatin manzon Allah nawa yayi?
Ya dai sallah dai.
Wallahi da Allah ya za ka yi ka hada kanka da mu? Ya za ka yi ka hada kanka da Shehu Tijjani?
Na'am.
Eh?
Babu.
Yanzu dai a taƙaice na gaba wannan faɗin fa wanda ya saya a iyake na babban da wasu auradai da zai biyo baya fa. Ka fahimci zancen ko? To dala a daidai wannan ka sa mana karatun Rijiyar Lemo, mun zo kan gabansa. Sa mana.
Na zauna da sufaye, abu biyu na amfana da shi daga gurinsu. Maganganu biyu na amfana da shi daga gurin sufayen da na zauna a tare da su. Abu na farko, maganar su da take cewa alwaqtu sayfun, alwaqtu sayfun, lokaci takobi ne. Fa in qata'tahu, ko dai kai ka yanke shi, wa illa qata'ak, in ba haka ba shi ya yanke ka. Ko kai ka ribace shi, ko ya zama bala'i a kanka. Ka ribace shi ta hanyar abin da za a ƙara maka yardar Allah, ya ƙara maka kusanci da Allah, ka ribace shi. Shine ka yi nasara akan lokacinka. In ba haka ba lokacin ya yi nasara a kanka, ya zama maka bala'i ranar gobe kiyama. Wannan na amfana da shi. Sannan na amfana da maganar su cewa wa nafsuka illam tushghilha bil haqqi wa illa shagalatka bil batil. Zuciyarka in baka shagaltar da ita da gaskiya ba, to za ka shagaltar da ta ne da ƙarya, za ta shagaltar da kai da ƙarya. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. To har gara ma sharar kasuwa, watakila za ka share a baka ɗan baka wani abu, ko ka share gaban shagonka ko wani abu. Amma wannan shagalatka bil batil, za ta shagaltar da kai da abin da yake ƙarya ne. Saboda haka ɗan adam baya zama haka nan, ya zauna haka nan, shi ba akan gaskiya ba, shi ba akan ƙarya ba. In ya bar gaskiya to ƙarya zai kar, in bar aiki mai kyau to zai mummuna. Ba zai zauna haka nan. Al-harith wal hammam, kamar yadda annabi ke cewa asdaqul asma al-harith wa hammam. Dan adam kazar kazar yake koyaushe, yana da irada sannan yana da haraka. Waɗannan abubuwa biyu ba za a raba shi da ɗan adam ba. Yana da irada, za ka same shi yana son abu kaza, yana ƙin abu kaza, yana fatan abu kaza. Ɗan adam ba zai zauna ba baya da wani buri a cikin zuciyarsa, babu shi. Yaji baya son komai, baya nufin komai, baya tunanin komai, ba zai yiwu ba. Sannan ba zai zauna ba baya motsi, baya motsi, baya komai. Dole ne in bai yi abu mai kyau ba, ba ya ɗora kansa akan abubuwa masu kyau ba, to shi zuciyarsa za ta ja shi zuwa ga mummunan aiki. To a shahid anan shine faɗarsa da yake cewa abin da ya ƙaru da shi shine faɗarsu da suke cewa alwaqtu sayfun fa in qata'tahu wa illa qata'ak.
Sarki zaki, ka ji bayani nan?
Akan sufaye.
Sufaye.
Bakin Dr. Sani Rijiyar Lemo.
A bakin Dr. Kuma abin da zai baka mamaki ɗin nan, da farko na ɗauka shi ya faɗa, ba ma daga shi bane magana. Daga Ibnu Taymiyya ne magana. Ya ce zamansa da sufaye abin da ya amfana, ya ce shine abu guda biyu.
Na yi mamaki da naji wanda na'am.
Yawwa, ka gane ko?
Na'am.
Abin da ya sa mu ma mun zo mahallu shayi ne, shasa na ce ka sa shi sai mu gina magana mu don a kansa. Ibnu Taymiyya yake cewa a bakin Sani Rijiyar Lemo bai yi inkari ba, ya ce zamansa da sufaye abin da ya koya shine kalmansu da suke cewa as-saifu al-waqtu kas-saifi in lam taqtahu fa innahu yaqta'uka. Ita lokaci kamar takobi take, idan baka yanke ta ba ita za ta zo za ta yanke. Ma'ana sufaye ba su da wani lokacinsu na banza. Sufaye kullum suna nema su ribaci wannan lokacin, ba za su bar lokacin su ya tafi a banza ba. In sallah suke, sallah suke. In ba sallah suke ba, zikiri suke yi. In sun gaji su dubi littafi. In suka kama istighfari, in sun gaji su koma salatin annabi. In sun gaji su koma la ilaha illallah. Su yi azumi, su yi sallah. Ma'ana suna horar da muridansu akan kar su bari su kuskura su bar lokacinsu ya tafi a banza. Saboda me? Idan baka shagalatar da lokacinka ba kayi abubuwa na alkhairi, to zai zo munto maka asara a ranar kiyama. Kuma ya zo a cikin hadisi, ina ji cewa ba mai na ji ba, ya zo a cikin hadisi manzala yana cewa dan aljanna ba abin da yake bakanta masa rai a lahira, saboda babu bakin ciki a cikin aljanna. Yace to akwai bakin ciki ƙwaya ɗaya da dan aljanna yake ji, shine in ya tuna akwai wani lokacinsa da ya tafi a banza.
Allahu akbar.
Shi yasa Bature ya fi girmama lokaci yanzu fiye da mutanen musulmanmu a yanzu.
A sosai, Bature bai wasa da lokaci.
Bai wasa da lokaci, saboda lokaci shine rayuwarka, lokaci shine aljannanka. To yanzu kaga, yanzu kawai yanzu mu ɗauka ka gani istighfari. Amma za ka yi lazimin safe, za ka yi lazimin yamma, za ka yi wazifa, ranar Juma'a za ka yi hadda zikirin Juma'a. Sannan idan ka ɗauki Auradu wal Ahzab na Shehu Tijjani, in ka ga karance-karancen da yake yi, za ka ce to wai yaushe ne yake samu wannan lokaci? Ka je ka ɗauki Auradu wal Ahzab ka gani abin da kullum Shehu Tijjani yake karantawa. Saboda haka sufaye ba sa barin lokacinsu ya tafi a banza. Kuma shi sa wani lokaci 'yan izala da su abin da wahabiyawa su shiga taitayin su, idan suka tafi suka tafi suna zuwa fa su ce kai, sufayen nan ba mutanen banza ba ne, sun kafurta mu, sun mushrikar. Amma idan manyan suka tafi suka tafi suka girma, yanzu wannan kalmar ya fita a bakin Rijiya Lemo ba kamuwar Allah ba ne. Kwanakin baya, in baka manta ba, shekarun baya, Bello Yabo ya fito ya yi magana cewa kuna so da ba kwa so, 'yan ɗarikar Tijjaniya sun fi ku la ilaha illallah.
Sosai.
To wani ya fi ka la ilaha illallah, ai ya fi ka wajen Allah.
Sosai.
'Yan izala suka fito suka yi masa ca, dan me zai faɗi haka? Ya ce magana gaskiya na faɗa, gaskiya ne, ba ma yin la ilaha illallah. 'Yan izala in banda zaman majalisa da surutan banza da zage-zage da siyasa, ya ce ba abin da suka iya, ba sa zikiri ko kaɗan. Amma ko kuna so da ko baka so, akwai 'yan ɗarikar Tijjaniya ce musamman ya ce sun fi mu la ilaha illallah, sai dai ku sake canja salo, ku dawo ku kama irin halayyansu. Wannan Abubakar Giro shi ma akwai lokacin da ya faɗi wannan magana. Ya ce in kana neman mutanen kirki, to in ka samu 'yan izala, to in ka samu 'yan Tijjaniya, 'yan ɗarika, ya ce to gagama. Amma in kana neman tambaɗaɗɗu, ya ce ka nemi 'yan izala. Saboda 'yan ɗarika idan shehinsu ya ce abu kaza, to magana ya ƙare, ba mai sabawa. Amma su idan wani ya faɗa a cikinsu wani ya fito ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa. Afakalla ya fito ya faɗa, ya ce in kana neman 'yan iska, haka ya faɗa, mutanen banza, ya ce a cikin Ahlus Sunna suke, a cikin 'yan izala suke. Ya ce amma kana neman mutanen kirki masu biyayya masu ɗa'a, ya ce a cikin ɗari suke. To saboda kaga yanzu wannan shaida ne fa a bakin makiya mabambanta, wanda su ba sa suna ga maciji da ɗarika. Yanzu wannan Sani Rijiyar Lemo, ko da maganan Ibnu Taymiyya ne, ai bai kamata ya hakaito ba, saboda me? Duk mutumin da ya baya ɓata lokacinsa a banza, to lalle wannan mutumin ka tabbatar ya fi ka a lahira. Na biyu, maganan da ya kawo shine cewa sufaye suna koyar da ɗalibansu akan cewa su riƙe gaskiya. Wanda ya fi ka gaskiya ya fi ka a ko'ina, har duniya da lahira ya fi ka, ya fi ka. Saboda me? Babban manya-manyan siffofin annabawa shine asiduku, gaskiya. In kana da gaskiya, kana da rukun amana. In kana da gaskiya, kana da mutunci da kamala. In kana da gaskiya, kai kana tare da Allah. To saboda haka kaga abin da ake magana, manzala cewa inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ati fa aksiru alayya min salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Manzala sallallahu alaihi ce mafificin ranakun ku shine ranar Juma'a, ku yawaita mun salati a cikin sa saboda ana bujuro mun da salatin ku ko bana duniya. Har aka ce fa qalu ya Rasulullahi wa kaifa turadu salatuna alayka, ta yaya za a bujuro muka da salatun mu wa kad aramta, ai kala yakulu balita, bayan ƙasa ta gargaje namanka, ya za a ce a bujuro maka? Sai manzo Allah ya ce inna Allah harrama alal ardi ajsadal anbiya'i, rawahu Abu Dawud bi isnadi sahihi. Yace a ai ƙasa ba ta cin naman annabawa, saboda haka ku bujuro mun, zan kalli a salatan ku din, duk ayyukan ku ana bujuro mun shi ina gani. To a gurguje shine kuma kadi abu guda na ƙarshe shine la ilaha illallah.
La ilaha illallah dai shine fa'alamannahu la ilaha illallah a cikin Alqur'ani. Amma manzo Allah yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine la ilaha illallah. A wani hadisi yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, mafificin abin da ni da sauran annabawa da suka gabace ni muka faɗa shine la ilaha illallah. Manzo Allah yana cewa man kala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Wani sahabi ya ce walau zanna aw saraka, ya ce walau zanna aw saraka. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah mukhlisan zai shiga aljanna. Wani sahabi ya ce ya Sulaiman, mutumin nan ko da yayi zina ko da yayi sata. Manzo Allah ya ce ko da yayi zina ko da yayi sata, inda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna. Da yanzu mun karanta hadisin cewa inda za a ɗauki la ilaha illallah ƙwaya ɗaya a sa shi mizani, a ɗauki saman bakwai da kasan bakwai da tarkacen da yake cikinsa a sa mizani guda ɗaya, la ilaha illallah ƙwaya ɗaya za ta rinjaye su. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya, kafiri in ya yi shekara 1000 yana kafirci, in ya faɗe ta Allah zai wanke masa zunubansa. A wani hadisi manzon cewa la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa kulli shay'in qadir mi'ata marratin, kafa 100 a rana. Manzon Allah ya ce duk filin kiyama in an tashi ba mai yawan ladansa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Illa man zada, sai dai wanda ya fi ɗarin. To mu kuma a rana ɗaya muna yin 300.
Na'am.
Manzo Allah ya ce to wanda ya zo da 100 ma duk filin kiyama ba mai yawan ladansa. Duk filin kiyama fa malam.
Allahu akbar.
Saboda haka muna godiya ga Shehu Tijjani da muka samu kanmu a cikin rahamar Ubangiji, muna riƙe da yau Sarki Zaki, ba ina ɗarika ba.
Na'am. Na'am.
Ina mukaddami yanzu ina neman shekara 30.
Allahu akbar. Na'am.
To konawa kadai aka raba wa Shehu Tijjani percentage ai ya ishe shi.
A sosai an yi riba.
Ai an yi kawai a ɗauko shekarun mukaddamci na salatul fatihi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100. Wannan fa a rana ɗaya za a samu kusan 600 kenan a nan banda wazifa. To idan aka ce Batijjane zai ceci iyayensa, zai ceci surukansa, zai kaci makwabtansa, ai yayi kaɗan ma. Ka fahimci Sarki Zaki?
Sosai. Sosai.
Abin da ake lakira din in ka je da ai dama a aiki ne ake balance. Ka fahimci zancen ko? Za a tafi da wai ya zuwa su ma din wasu su ma tijjanawa ne, a ce mutum ba tijjane ne amma za a tafi da mahaifinsa wuta, so, ba saboda bashi ne za a tafi da shi ba.
Na'am.
Kai kuma a akawun naka akwai biliyon miliyoyin istighfari. La ilaha ƙwaya ɗaya ma za ta rinzayi duniya da abin da yake ciki, sai ka ce ga la ilaha ƙwaya ɗaya nan a biya wa babana duk bashin da ake bin sa.
Allahu akbar.
Yayi clearing.
Allahu akbar.
Jatumarsa ce to ga la ilaha illallah guda ɗaya shi ma ayi clearing. Makwabtanka ba duk mutanen garinmu ba sai na cece su ba.
A sosai mana.
Har kuma balance ya rage. To wannan shine fa abin da ake magana mutane ba sa fahimta. Aiki ne ake yi, muna da akawun da muka buɗe sama da shekara 30. Kullum istighfari sai ya shiga cikinta, kullum salatin manzon Allah sai ya shiga cikinsa, kullum la ilaha illallah sai ta shiga cikinta. Kai kuma kullum ba abin da kake yi sai minshari da daddare, da safe zagin da cin mutunci, kafirtawa da mushrikantar, wannan shine aikinka. To ya zaka hada kanmu da kai? Alhamdulillah.
Masha Allah, jama'a, a lokaci ya kai, ba za mu ɗauki kira da yawa ba saboda yanayin lokaci yau, ku yi haƙuri mun fara minti 30 gabanin haka, amma za mu ɗauki kira kaɗan. Sa'an yau kuma muna da babban bako a sarkin Hausawa na Jaman gaba ɗaya yana tare da mu, insha Allah.
Alhamdulillah.
Yau yana da shi muka fara shai kuma da shi muka ƙare.
Ya salam. A fara ɗaukansa, a bashi girmansa.
Larabawa fara ɗaukansa. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarauta, shi ka cire kan mute kenan insha Allah. Shai wa fara ɗaukan ka kai.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, ina gaisuwa.
Muna amsa sarki, muna amsa.
Alhamdulillah.
Wallahi na ji daɗin bayanin da ya ƙwarai matuƙa.
Masha Allah.
Wallahi
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Shi kuma Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ƙara masa madadi.
Amin, amin.
Albarka.
Amin, amin, amin sayyidi. Amin.
Amin, amin.
Insha Allah in an gama kuma ina neman alfarman A jaddada muna ɗarikan mu. Insha Allah muna
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah ta'ala sayyidi.
Bayani sosai. Mu 'yan ɗarikan Tijjaniya ya kamata almajirai muridai mu kula. Mu kula abin da ya kamata mu duba mu ga abin da Shehu Tijjani ya ba mu ba abu ba ne na wasa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka san kaman
Kwarai da Allah.
Ya gwada ma hanyar da zaka ribanta duniya da lahira, ya buɗe ma account da a rana ɗaya na istighfari, kai salatin annabi, kai la ilaha illallah, shine lazumin safe da ya kamata mu kula da shi sosai saboda yawan dai suna da sakaci.
Kwarai. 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 Kwarai.
Domin shi ɗarikan Tijjaniya in ya wuce ka kamar yadda kake biyan sallah, haka in lazumi ya wuce ka sai ka biya, sai ka rama wannan rankon nan ya kamata.
Kwarai. Kwarai.
Sannan kuma ina rokan alfarma Shehu ya bar mutane su fahimci ya ake ranka lazumi in ya wuce ka. Dan akwai ababa da ya kamata mu 'yan ɗarika mu dawo mu yi nazari kai.
Kwarai.
Waɗansu mu ana ɗarikan ne amma ba bin ka'idodin sharuɗa na ɗarikan Tijjaniya. Domin shi ɗarikan sharaɗi yana da ka'idodi da ya kamata ka cika.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda ƙabdi da sallah haka ƙabdi da ba'adi ke cikin ɗarikar Tijjaniya.
Kwarai.
Kaji.
Sai sa nake son Shehu ya mun mara sosai.
Kwarai.
Masha Allah.
Ya so ko da yake ba zan cika ku da surutu ba nan da tsaya ban so in shiga cikin wani fanni daban. Sai sa ina godiya
Masha Allah.
Allah ya saka, Allah ya saka da alheri sarki.
ƙwarai.
Sarauta, Allah ya kiyaye sarautarka. Alhamdulillah.
Insha Allah zan dawo, zan dawo Allah da sarki, zan dawo.
Eh,
Wasatullah.
Sarki, wato bayanin sarkin nan ya tayar min da simina tunda mun zo watan Safar, to ina gani za mu ɗan yi kamar sati 2 ko 3 a cikinta mu baje koli na ɗarika ɗin.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar. To kaji, sarki ya jawo mana aiki.
Yawwa, wannan shine saboda roƙon da sarki ya yi don magana ce gaskiya, wato mu kanmu ɗan ɗarika ɗin ya kamata mu zo mu ɗan sa bulala kaɗan.
Ya amfani. Sosai.
Yawwa, Allah ya yi maka daraja da kima, ya zaɓe ka, amma wasu suna sakaci. Kuma da yawa wasu ma ba su fahimci ma ɗarikar ba.
Haka ne.
Wasu kuma ɗarikan ma kawai a network social, waye shehinsa ma bai shi ma bai sani ba. Ka fahimci zancen ku? Abubuwa da yawa ne na lura a cikin ƴan uwa ba yadda muka taso muka ga ɗarika ba haka suke ba.
Sosai.
Ka fahimci zancen? Shi ɗarika yana da sharaɗi, dole ne ka je wajen mukaddami ka karɓi ɗarika. Kaga yanzu magana da yake nan ya ce a yi masa tajidi, a yi tajididi.
Na'am.
To kaga wannan duka cewa alama ce mutum ya karɓi ɗarika daga tushe, ya san ɗarikar Tijjaniya. So amma yau za ka samu batijjane sai ya yi in dai ba irin wani lokacin yanayin aikinsa ko lokacin yanayin kasan da yake ciki ba, to ya kamata in dai akwai zawiyan da ake wazifa a jam'i, to ya kamata batijjane ya je ana wazifan jam'i da shi. Wani ma idan ya shiga makaranta bai ya nuna ma shi batijjane ne. Ya, musamman in aka je irin a university da sauransu, ga 'yan uwa tijjanawa masu zauki su kaɗan ne zaka je suna yi, wani har ya gama ba zai nuna wai shi kansa batijjane ba. Ka fahimci zancen ko? Sannan kuma wani baya yin lazimi safe, baya lazimi yamma, to ina ɗariƙa? In dai baka lazimi yamma, baka lazimi safe, baka wazifa, to ai ɗarika ta kubce maka. Saboda ɗarika aikin nan shine ɗarika, lazimin safe, lazimin yamma, sannan kuma wazifa, sai zikirin juma'a a sati.
Ka zama
Zikirin juma'a ita kadai ne ba a ramawa.
Okay.
In ta wuce ka, ta wuce ka. Amma idan lokacinta ya same ka, ko kana mota ko kana wajen aiki, za ka iya kai 1,100 ko 300, 400, maximum dai kar ya wuce 1,500. Amma in ya wuce lokacin to ba a ramawa. Amma wazifa ana ramawa, lazimi ana ramawa na safe, ana ramawa na yamma. Sannan za mu zo mu sake mu faɗi sharurukansa duka, sharaɗinsa duka bai saba wa musulunci ba.
Na'am.
Aikinsa bai saba wa musulunci ba. Na'am, a ɗauki wani mutum.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abubakar na Fadam, muna jin ka. Malam Abubakar, Okay, bari mu je kan Malam Kaduna. Assalamu alaikum Malam Kaduna. Ya Malam Kaduna, muna jin ka. To, ina gani mun ba kusa da wayar ne, mu je kan ba mai yi. Assalamu alaikum. Su kamar sun sassa, don Allah ku cire, in ba ku cire kan mito ba ku yi magana. Eh. Abdulkarim Yakubu, assalamu alaikum. To bari mu aje su mu ba wani dama. Ina zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sarki zaki.
Wa alaikum salam, kai sa da kanka dan zon ajiye ka.
Salamu
Wa alaikum salam, Malam Abdulkarim, kana tare da Shak Ali akan wannan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sarki zaki.
Wa alaikum salam. Usman Yahaya Abdulkarim, gyara network ɗinka.
Wa alaikum salam, masha Allah. Sarki zaki, ina ma fatan alheri.
Muna amsa. Wa alaikum salam, Usman ya
Sarki zaki ina
Wa alaikum salam, Usman Yahaya.
Ya ƙoƙari, ya fama.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kana tare da Shak Ali akan wannan layi.
A ni na shigo in gaida wani zamani mai sarki zaki.
Oh, to ka zo ka gaida waliyin zamani, to shayi na jin ka.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
To ai, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam IBB.
Ina gaishe da sarki zaki.
Yana muna jin ka, muna amsa.
Gaishe da babban malamin mu.
Yana jin ka, shi ma yana amsa.
Allah ya saka da alheri.
In na faɗi zawiyan da nake ma shi kam ya sani. Zawiyan Gwani Modu Gwani Kodo Maiduguri.
Aha.
A wannan na sani ƙwarai kuwa, gida ne wannan.
Yawwa, to masha Allah, mun ji daɗin wannan abun sosai.
Na'am.
Kuma abin da nake so in kuwa a wannan abin da ake magana a kai, kamar yadda ya faɗa, wannan bai kauce hanyar sunan manzon Allah da Alkur'ani ba.
Na'am.
Kuma kamar shi yake faɗa, duk ayoyi da ya janyo haka suke. Kuma in ba rashin takamaiman lokaci ba ma, na san shehi zai yi bayani fiye da abin da ya yi haka ɗin nan.
Na'am.
Wallahi ya ƙara wa malam lafiya, kuma sauran mutane ma ina jin su.
Masha Allah.
Daina jita kamar wanda shi ya je ya yi karatun a handout, wanda ya karatu handout ya zo yana damun ka da surutu ko wani abu, ya ce ma kaza ba a yi ba, kaza ba a yi ba. Shi duk idan abu aka ce nafila a addini, ba taɓa kayyade wa nafila iyaka ba. Kamar yanda akwai wani bawan Allah da muke tare da shi a Saudiya, aka kawo batun salati akan salatin da 'yan Tijaniya suke iya, ce a'a, bai inganta ba. Na ce mene rashin ingancin? Ya ce ai salati Ibrahimiya kaɗai ne ya inganta. Na ce ka tabbatar haka ne? Ya ce eh. Na ce to ciro wayanka. Ya ciro. Na ce kai mun sacin Jafar Mahmud Adam. Sai ya sace. Na ce sa. Sai ya ji salatin da Jafar ya yi ba salatin Ibrahimiya ba. Sai na ce ka kashe, ka sake sacin wani daban. Ya yi sacin, sai ya ji shi ma ba Ibrahimiya ba ne. Na ce to ka yarda da wayannan malamai? Eh. Na ce kaga su ma sun yi salati ba Ibrahimiya ba. Na ce ka san dalili? Ya ce bai sani ba. Na ce a addinance an yarda kai ma in za ka iya kirkiran salati ka yi.
Wato na zuwa, ban datse bakinka ba, wato shayi su waɗanda ma gaskiya da ka bibita waɗanda ke kafirta salatul fati, su kan kansu ba Ibrahimiyya suke yi ba. Su kan kansu ba.
Yanzu abin da ya faɗa ɗin nan, sarki zaki.
Now.
Idan ka koma ba su wayan nan ba, hatta Ibnu Taymiyya, hatta su Ibnu al-Qayyim, ai muna da littattafan su. Wallahi sai ka dubi littafi 20, 30, 50 na shehinansu, ba littafi ƙwaya ɗaya da suka fara da salatul Ibrahimiyya. Ab gaba ɗaya littafin Ibnu Taymiyya ma ni ban taba gani wanda ya fara da salatul Ibrahimiyya ba. Ibnu al-Qayyim haka, su Ibnu Kasir haka, kuma su suke kirkiran salatin da suka ga dama su yi.
Allah ya saka da alheri, ba lokaci, mun gode sosai, Allah ya saka. A ɗauki wani.
To.
An ba da iko ne kowa yake yin wannan.
Masha Allah.
Ya inganta ni in na yi nawa, na zaɓi nawa na yi kenan, nawa ne ya zama haram.
To masha Allah.
Wannan ba a yi ma adalci.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri dan uwa.
A mai diwani, kai ma kana da minti 2. Salamu alaikum. Mai diwani, cire kan mute kai magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka kare, barka kare, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Na lalle ina jin Maulana kan ya ƙara mana abubuwa cikin lamarin Allah, lalle sosai muna jin daɗin haka sosai wallahi.
Alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya kuma Allah ƙara kusanci.
Masha Allah, mun gode.
Amin, amin ya rabi, amin ya rabi.
Saboda muna ta nan bijiman malamai, insha Allah wuyan mu ba za ta kare ba insha Allah.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ga lalle muna jin daɗin wannan lamarin sosai saboda mu muna cikin wannan lamarin Tijjaniya. In dai har muna tare irin wannan malamai, insha Allah to gwiwan mu za ta ƙara karko sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Lalle muna kan gaskiya ne saboda mun riƙe da salatin manzon Allah da istighfar, la ilaha illallah, zikirin juma'a da wazifa.
Na'am.
Duka wannan muna yin su insha Allah.
Mun gode.
Alhamdulillah, Allah ya kara himma.
Amin, amin.
Shi da alkhairi sarki, Allah saka mana da alkhairi.
Na gode, mun gode sosai mai diwani, Allah saka maka da alkhairi. To, Malam Hassan Bosco, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Malam Hassan, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Na'am. To, sarki zaki, ina gaisuwa. Ni ne ina ga ba gane ni ba.
Da jin wanga Hausan kaga kai ma iri na ne, dan gane ne, wai na gaisuwa. To,
He
ni na baka mata?
Eh.
Ko?
A'a. Ka manta?
Wallahi na so ban gane kan ma balle manta.
Sadiya.
Sadiya.
Eh.
Daga ina?
Daga Kaduna. Hassan daga Italy.
Ah, ah. Eh, na tuna, na tuna, na tuna. Allahu akbar, Allahu akbar. Maman ta wai ta rasu kwanaki ko?
A'a.
Wani Sadiya ce. Eh, ba kai ne ba lokacin da muke mijin aure nake so ba?
Haka ne.
Da ke Italy. A'a.
Na daga Italy.
Ina zuwa Hassan da kai aure daga Kaduna ka kawo Ghana.
Haka ne.
Ah, na gane ka, na gane ka, na gane ka, na gane ka. Masha Allah, masha Allah. Eh, wala gaskiya ne. Wannan ya cika wani alkawari, yana neman mata, wata kuma tana neman miji daga Kaduna, muka haɗa su. Wallahi ya aure ta ko ya kawo ta Ghana. Wallahi ya cika alkawari.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin.
Eh, Allah ya ba da fatahi.
Aiki ne nace to na ga kana online, nace bari dai in zo in gaishe ka.
Wayyo, mun gode, mun gode Malam Hassan, mun gode.
An gode. Allah ya saka da alheri.
Malamai da suke yan tarika.
Eh.
Sai su ce wai na Sheikh Tijani ya gamu da annabi ya bashi ya gamu da annabi ya bashi salati.
Eh. Now.
Wannan magana in na ji wallahi sai zuciya na.
Now. Oyo.
Wallahi.
Oyo. Oyo.
Sannan kuma wai Sheikh Tijani ya Sheikh Tijani wai shi bai sallah.
Eh. Now.
Wasu maganganu wallahi na ji.
Now.
Wallahi hankali na ya tashi, nace to na suka samu wayannan wai yana cikin littattafai mu.
Eh, abin da sa gaban kai ke faɗuwa da yake baka da amsar shi ne, shi yasa. Amma jira malam ya baka amsa, sai ka riƙe. Next time da an tugume ka da wani, kai ma sai ka gaya musu gaban ka bai faɗuwa next time.
Yawwa. Yawwa. Na farko, duk mutumin da ya ce
Eh, jira.
Manzan Shehu Tijjani ya ce a manzan Allah ya bashi salati, to shi ma ɗin makaryaci ne na farko tukunnan. Dan na ji shi a bakin ko wannan mutumin Nijar da muka yi masa raddi, wai Shehu Tijjani ya bashi salatul fati.
Eh.
A'a, Shehu Tijjani bai taba cewa manzala ya bashi salatul fati ba. Salatul fati na Hudubul Bakari ne.
To kaji ko?
A Shehu Tijjani abin da ya ce manzon Allah ne ya bashi ɗarika.
Na'am.
Mushafahatan yakzatan, ido da ido. To wanda ya ce bai yadda za a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba.
Na farko kai dan uwa shi yasa za mu baka hadisi. Amma in dan izala ne ya zo ya ce bai yadda ba ana kallon ana ganin manzon Allah ido da ido, za mu kai shi cikin gidansa ne.
Na'am.
Dan Ibnu Taymiyya ma an ce shi ya ga Allah ma. Ba mun karanta a nan ba?
To ka ji ko?
Ka gane ko? An ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Ibnu Taymiyya da kansa ma ya ce ya ga manzon Allah a mafarki, ya dinga tambayansa fatawoyi, manzon Allah yana bashi amsa.
Masha Allah.
To amma da kai da yake ɗan uwa ne, ya zo a cikin sahihi hadisi ingantacce, manzala yana cewa marra'ani fil manami fasayarani yakazatan li'anna shaytana la yatamassalu bi li'anna shaytana la yatakawwal bi. Duk ruwayoyin sun zo. Manzala ya ce duk mutumin da ya ganni a mafarki zai ganni a farke ido da ido.
Allahu Akbar.
Wannan hadisi yana nan a cikin Muslim, yana nan a cikin Bukhari. Riwayan Bukhari yana cewa man ra'ani fil manami faqad ra'al haqq. Ni din ya gani. Saboda me? Shaidan bayya kwatanteniya da manzon Allah. Shaidan bayya ɗauka kwatancin manzon Allah. Shaidan ba zai zo kariya ne ya zo ya ce maka, shaidan ya zo ya ce maka shi manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce a shaidan bai isa yayi wasa da ni ba. Li'anna shaytanu la yatamassalu bi, baya kwatantaceniya da ni shaidan.
Na'am.
Sai wasu malamai suka ce a'a, ai abin da ake nufi fasayarani ya kazatan a lahira ne. Aka ce a malam, kai da girman kujeranka kayi wa manzon Allah kariya.
Na'am.
Dan a lahira din kowa da kowa zai gan shi, musulmi da kafiri da mutumin kirki da mutumin banza. Duk lokacin da sayuwa ta yi sayuwa ana cikin azaba, duk ne za mu taru mu je wajen Annabi Adamu mu ce muna neman cetonsa, ya ce ba shi da dama. Mu je wajen Annabi Nuhu har mu zo wajen Annabi Muhammadu. Ba an karanta a cikin hadisi an ji ba?
Na'am.
To saboda haka abin da manzo Allah yake ciki yake cewa duk mutumin da ya ganni a mafarki zai ganni a farke. So saboda haka ba inda aka ce, yanzu ma mun karanta hadisi ai guda ɗaya, manzon Allah ya ce ku yawaita mun salati ranan Juma'a. Shine ƙarshen hadisi da muka karanta a nan ma. A ba shine ƙarshe ba, mun karanta dai wannan hadisi din cewa Allah zai nuna mun ayyukanku. Sai wani sahabi ya ce, "Ah, bayan ka mutu naman ka kasa ta cinye, sannan kuma ka ce za a nuna maka ayyukanmu?" Manzon Allah ya ce inna Allah harrama alal ardi ajsadul anbiya'i. Allah ya haramta wa kasa ba za ta ci naman annabawa ba. Saboda haka manzo Allah yana cewa duk ranar Alhamis ana bujuro masa da ayyukan al'ummansa, yana kwance a kabari zai duba ya gani, wanda ya yi aikin alkhairi ya sa masa albarka, wanda ya yi abin da bai dace ba ya nema masa gafara. Kuma wata ɗaya da ya wuce, Professor Sabiu Musa na Nijar da muka yi masa raddi ya ce ya yadda manzon Allah yana kwance a kabarinsa, amma bai yana raye a cikin kabarinsa, amma bai yadda ba a kawo masa hadisi inda manzon Allah zai tashi ya bar kabarinsa ya je wani guri. Sai muka kawo ci a wannan ma'ai mai sauƙi ne, gashi a hadisin Isra'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dare ɗaya ya ga sai Annabi Musa a cikin kabarinsa a saye yana sallah. Ya je Baitul Maqdis, Allah ya tara masa annabawa 124,000 suka yi sallah tare suka gaisa. Ya wuce sama ta ɗaya ya gamu da Annabi Adamu, ya je sama ta biyu ya gamu da Annabi Yahaya da Isa, ya je sama ta uku ya gamu da Annabi Yusuf, ya je sama ta huɗu ya gamu da Annabi Idrisa, ya je sama ta biyar ya gamu da Annabi Haruna, ya je sama ta shida ya gamu da Annabi Musa, ya je sama ta bakwai ya gamu da Annabi Ibrahim, ya je ya gana da Ubangiji, Ubangiji suka gama ya bashi sallah lokaci 50, ya dawo ya sallama da Annabi Ibrahim, ya zo wajen Annabi Musa da wanda ya rasu shekara dubbai ɗarurruka dubbai. Sai ya ce ya Muhammad, me aka baka? Ya ce sallah lokaci guda 50. Annabi Musa ya ce al'ummanka ba za su iya baka, koma a rage maka.
Annabi Musa a taƙaice shi ya rage mana sallah daga 50 zuwa 5. To in dai mutum ya ce Annabi Muhammadu bayan wafatinsa ba za a gan shi ba, to ya daina sallah lokaci guda 5. Dan Annabi Musa da ya mutu shekara ɗarurruka dubbai da ya wuce, shi ya rage mana sallah daga 50 zuwa 5. Kuma Annabi Musa bai kai annabi mu daraja ba.
Masha Allah. Masha Allah. Mun gode sosai, mun gode Maulana, Allah saka da alkhairi. Malam Hassan, mun gode.
Alhamdulillah.
Okay, kira na ƙarshe Runi ko? Runi, assalamu alaikum. Cire kan mute kai magana. Runi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Barkan ku da warhaka, ina ziyara.
Barka kare, barka kare, muna amsa.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ina gaida Maulana.
Masha Allah, ina jin ka.
Alhamdulillah, barka dai. Masha Allah.
Na sunana Haruna Sa'id, ni mazaunin mutum, amma yanzu haka ina nan garin Canada.
Na'am.
Okay.
Alhamdulillah.
So tambaya na, ina neman ƙarin bayani ne dai zuwa Shehu, saboda almajirai da muke haɗuwa a nan dai muke wazifa, duk da ma dai babu zawiya, amma dai muna ƙoƙari dai.
Na'am.
Muna wazifa. To da yake dai ka san al'amarin ƙasar nan, ana zuwa aiki ana dawowa a gida dai. Mun saba ganin ana wazifa bayan sallan asuba a wayansu zawiyoyi. Wayansu zawiyoyi kuma za wazifan su ba a bayan mangariba.
Na'am.
To amma a nan dai da yake rayuwa da yadda take kasancewa a wayansu wuraren, mutum ya zo ya tsinci kansa, sai kaga yanzu muna wazifa tsakanin la'asar da mangariba muke yin wazifa. Da mun gama wazifa, lokacin mangariba ta kusa, kawai sai mu yi mangariba, sannan sai mu watse, kowa tafi wajen da zai je ya kwanta, saboda washe gari kuma za a sake fita wajen neman abinci. To shine sai almajiri dai daga cikin wanda muke wazifan tare da shi shine yake cewa, kai, wannan wazifa tamu anya babu gyara, saboda a gida muna yin lokaci kaza da lokaci kaza, yanzu kuma gashi muna yi tsakanin la'asar da abun nan, ya kamata mu nemi ƙarin haske, kar mu zo mu ci gaba da abu a cikin duhu. Shi yasa yau dai sai na baya dai, alhamdulillah.
Ba ku yi kuskure ba, kun yi daidai. Wazifa dama tana da lokuta guda uku, ba biyu ba ne. Mutum zai iya yayi bayan asubahi, mutum zai iya yayi bayan la'asar, mutum zai iya yayi bayan magariba. Wannan duka lokacin wazifa ne. Kuma yadda kuka Masar da bayan la'asar din ya tafi kusa da magariba din, shi ma ba laifi ba ne. Ai yawanci ma ranar Juma'a kusan dukkanin zawuyoyi ne ma akan yi wazifa sannan a ci gaba da zikirin Juma'a. Mafi yawan a zawuyoyi ranar Juma'a haka ake yi. Saboda haka idan aikinku ya sa ya zama haka ne, duka wannan babu laifi a ciki. Ku zauna kafin magariba ku yi shi, kuna gamawa ku tashi ku yi sallan magariba, wannan ba laifi a ciki. Yana daga cikin lokutan wazifa bayan la'asar, yana daga cikin lokutan wazifa bayan magariba, yana daga cikin lokutan wazifa bayan sallar asubahi. Wallahu a'lamu.
Masha Allah. To Malam Haruna, mun gode.
Kuma ba sai an ce an samu wazifa ba, ba zawiya ba. Shi in kun samu masallacin da za ku yi, ku yi. In ba ku samu ba, ko a ɗakin ku ko wani fili na shaƙatawa ku zauna ku yi, duka wannan ba hana mutum ba. Saboda yanayin kasan da kuke ciki, duk inda aka samu, ba ce sai a zawiya ake wazifa ba. Duk inda aka samu kuka samu sarari za ku zauna, ba wanda zai sangwame ku, to za ku iya ku zauna ku yi wazifar ku.
Allah, to ya Shehu, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Bayan nan kuma
Allah.
Akwai abokinmu da muke tare da shi a nan, to ba da jima'a nan ba wallahi ya ɗanyi wani rashin lafiya, ya Allah ya misa rasuwa, ko jana'izansa ba yi ba, ina ga sai ranar Litinin za a yi jana'izansa.
Allah.
Allahu akbar.
A madadin wannan gidan muna buƙatar addu'a.
Masha Allah. Mun gode.
Masha Allah, Allah jaddada masa rahama.
To, jama'a, shai zai mana addu'a, kowa ya niyyansa. Bismillah shai.
To, a bisa umarnin da shi sarki ya nema cewa a yi tajdidi, to ina yi wa dukkan 'yan uwa Tijjanawa tajdidi A bisa izinin da nake da shi na mukaddamci daga Maulana Sheikh Muhammadu Arabi Ibnu Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fati, to na yi tajdidi ga dukkanin 'yan uwa masu bukatan tajdidi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya bar mu a cikin ɗarikar Tijjaniya zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kuma wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, dukkanin bukatunmu Allah ya biya mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.